Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Tofa masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu, inda za ku ji cewa an yi jana'izar mutane 16 da aka kashe a wani hari a jihar ta Benue, inda an gudanar da jana'izar ne a wato an gudanar da jana'izar wato jama'ar a ranar wato 8 ga watan Agusta a ƙauyen wato Afiyi da ke wato jihar ta Benue ta wato ta tsakiyar wato Najeriya, inda aka yi wa wato mutum 16n da aka wato zargin wato wasu 'yan bindiga suka kashe da aka yi masu wato jana'iza, kamar yadda wato jaridar wato ta bayyanar wato mai zaman kanta. Rahotannin sun ce wato an kashe mutanen ne lokacin da aka kai wato hari a ƙauyen a ranar wato 28 ga watan Yuli, lamarin da ya jefa wato mazauna wato yankin cikin wato firgici tare da wato tilastawa da dama daga cikinsu tserewa wato domin tsira da rayukansu.
Masu sauraro dai, kada ka shafa, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Inda wato bayan wannan sallar jana'iza da aka yi wa wayannan mutane 16, mazauna ƙauyen sun bayyana wato harin a matsayin wato mummunan hari da aka kai wato ba tare da wani dalili ba. Harin ya faru ne wato watanni bayan da wasu wato 'yan bindiga suka kashe mutane da dama a wasu wato ƙauyuka da ke cikin wato gundumar wato Okupojo a ƙaramar hukumar wato Otukpo. A wajen jana'izar wato 'yan uwan wato shugabannin wato al'umma, sarakunan gargajiya, shugabannin wato siyasa da malaman addini sun hallara domin wato yin bankwana da wayannan wato da aka kashe. Wani limamin wato cocin Katolika ne ya wato jagoranci addu'ar jana'izar kafin wato a sauke wato akwatin wato gawarwakin waɗanda aka kashe cikin wato waɗanda aka kashe cikin wato kabururuwansu, yayin da 'yan uwa da wato makusanta ke kuka da alhini na wato rashin su da aka yi a wato wannan lokaci. Jihar Benue dai, wadda ke yankin wato Middle na Najeriya, na fama da wato rikice-rikice da suka samo wato asali musamman daga wato hararen ramuwar wato gayya ta satar wato shanu tsakanin makiyaya da kuma wato manoma waɗanda ƙabilancinsu Musulmi ne da manoma waɗanda wato ƙabilancinsu Kirista ne, wanda babu shakka kusan shi ne jawo wato fara rikici a jihar ta Benue. Sai dai babu shakka a yanzu irin matsalolin da ke faruwa a jihar ta Benue ya tsananta, wanda mahukunta da malamai da wasu daga cikin wato manya-manyan masu faɗa a ji ke roƙon wato gwamnati ta ƙara tashi tsaye ganin wato ta kawar da wato wannan matsala da ake fama da ita a wasu yankuna na wato ƙasar ta Najeriya, wanda suke fama da hararen 'yan bindiga da kuma masu iƙirarin jihadi. Mu da nan muka kama ƙarshen wannan labarai namu, amma masu sauraro, idan ya kasance wani shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Mun gode da ziyartar wannan.